Sai in ce barkanmu da warhaka, kwana biyu ba mu haɗu ba, da fatar za a ɗan yi mana haƙuri, kusan rai da jini. Sai in ce barka da azumi, da fatar za a sha ruwa lafiya. To kamar da aka saba, daga kun gana bullo labari ne kuma mai ban al'ajabi. Yau wani labari ne, wata yarinya matashiya ce Allah ya jarabce ta da yin amai da kuma kashin ƙusoshi. Na san sau da dama mutane za su yi mamaki, tana aman kwalabe kuma tana kashin kusoshi da karafuna. To ba zan cika ku da surutu ba, bari mu je mu ga yadda take aman kaɗan. Idan muka je muka ga yadda take aman na kwalabe, idan muka dawo za mu ɗora ga inda muka tsaya.
Dama ina son in tura ma yadda take. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Biyu yanzu nan. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah sarki Suhaila. Allah ka raba baiwarka da wahala. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna
To barkanmu da dawowa masu kalmar sauran mu, kun ga yadda yarinyar nan take aman kwalbaɗin. To ba mu yi ƙasa a gwiwa ba, mun zanta da wa ita yarinyar mai aman kwalaban da kuma kashin kusoshi. Za ku ji yadda take ji. Idan kun shirya mu je mu gani.
Sunana Sadat Abdulrahim.
Me ke damunki?
To, ni dai aman kwalba da ƙusoshi nake yi.
Kina sanin kina yi?
Eh, duk in ma zai taho min sai na ji shi a wuya na ya tsaya.
Amma za ki tuna menene ya faru da ke ka fara wannan abu?
To da dai da farko, to da dai ciwon ciki nake yi. Daga haka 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 a abun na fara aman kwalba.
Amma ba ki tunanin ko wani abu ne ya same ki sa kika fara haka? Kin taɓa zuwa wani wuri ko kin taka wani abu ko bayi haka?
To ko zan shiga bayi dai ina addu'a.
To ya kike ji da kike wannan abu?
Yana dai tsaya min a wuya kuma yana zafi idan zai fito, wani zubin ma har ya yanka min wuya.
To yanzu me kike nema ga al'ummar musulmi su miki?
Addu'a. Addu'a don Allah nake nema a taimaka.
Addu'a Allah ya yi miki wannan abu?
Eh.
To amma idan kike wani abun daga baya ya kike jin jikinki?
In na tashi dai wani zubin a week nake ji.
Ita ma mahaifiyarta mun zanta da ita a inda ta bayyana mana lokacin da wannan abun ya fara da kuma yadda suke yi.
Suna na Hajiya Maryam.
A ina kuke da zama?
Zaria, Hayin Kojo.
Mun gan ku a Kaduna, me ke faruwa?
Eh to, mun zo Kaduna, musabbabin zuwan mu nan Kaduna akwai yaro na da yake can Egypt yake karatu. Da aka tura mishi wannan tashin hankali da muke ciki na kanwashi da take wannan amaye amaye.
Take me?
Aman kwalba da kusoshi. To da kusoshin take yi. To kuma yanzu sai ta dawo tana yin waɗannan aman kwalabe wanda duk ya girmama tunani. An yi, an yi, an yi. Iyayenta duk sun yi ƙoƙari a kan matsalan wannan abun, to abin ya ci tura. To shine aka yanke shawarar cewar kawai a san mafita. To akwai yaro na da yake karatu a can Egypt ɗin, sai ya ce a turo mishi aka gaya mai. To da ya gani hankalin shi ya tashi, to sai ya ce mun shirya mu zo nan Kaduna gidan Sheikh Dahiru Usman Bauchi inda ya karatun shi. To shine muka zo, da muka zo muka je mun samu ganin shi bi iznillahi, su ma sun kwankwanta wannan abun kan ta yaya abun nan take fitar da shi. To shine sai aka ce to mu tsaya sosai saboda akwai bayan Allah wa'anda za su yi addu'a akan wannan masifa, musamman wannan watan na karɓan ayyukan bayan Allah. To shi sa ma musabbabin abin da muka kwana. To sai har Allah ya kawo ni nan gidan yar uwata kanwata muke bayani akan haka. To ni musabbabin abin da ya sa ma har na yadda aka haska wannan abu, saboda jama'a masu kokonto idan su ya gane musu da yadda yarinyar take yin abun a tausaya mata.
Ya take yi?
Idan za ta yi abin yana nan an yi rikodin ɗin shi saboda muna shan tambayoyi yaya abin yake samuwa, amma ai da mun ki an yi jaridu sun ce za a zo gidan rediyo ne ce a'a yarinyar abin ya sauƙi tukunna. To matuƙar abin muna cikin yanayi su da iyayen ai ba su yadda ba, an ɗauka akan jinni ne. To da
Amma idan abin ya taso mata ya take yi?
Wato takan yin kakari abin da zai fito, iyayenta ma ba su san yadda suke yi ba, amma da abin ya taso Allah ya yi zai nuna musu, to sun gani.
Abin da take faruwa da mahaifinta Alhaji Abdurrahimu da Malam Adamu wanshi da kuma Aminin
Abin tambayan, ya take a abubuwan su fito?
Kakarin tana yin wani irin kakari hakan nan, muna cikin magana za ta yi abun, to in za ta fito kowa sai dai hankalin shi, takan shiga cikin wani yanayi idan ta ya fito abun, to sai ta faɗi ka ganta kamar asumi. To an yi ba ɗaya ba, sai ta fitar da guda biyar a rana ɗaya.
Shine.
Shida su kwalaban nan da take yin su ya girmama tunanin mai tunani, a biya an rasa yadda za a yi to.
Bayan kwalaban sai me kuma?
Su ne zai kusoshi da kwalban Mirinda. To ka gani takan yi a rana ɗaya. To bayan Allah kowanne ya duba, a ce mutum kwata-kwata yarinya shekaran ta 13 bata kai ba, kun ga.
To shin shi ma kusoshin ta ina yake fitowa, ta bakin ta ne ko?
Ta baki Da gabanta da bakinta.
To da fatar za ku taya wannan yarinya addu'a. Idan kuma akwai wanda zai iya taimakawa, yana iya tuntuɓar mu kai tsaye ta wannan feji domin a taimakawa wannan yarinya ta samu lafiya. Sunana Anas Garba Gusau, ku ci gaba da kasancewa tare mu, na gode.
Ka gabatar da sunanka.
Sunana Mustapha Jarfa, sojan baka, kamar yadda Allah ya raya sojojin bakan jihar Kaduna har zuwa yau. Allah ya ji kan Aminu Filas, shi ya rasu. Sanin kowa ne kasuwar Gumu Market, shi Abubakar shi mai rago, lokacin da ya nemi takara ta Gumu Market ta kasuwa. Ni na tsaya na yi ruwa na yi tsaki da gudunmuwar matasan kasuwan nan aka samu wannan nasarar. To amma shi Nasir Rigasa inda bai min halacci ba ɗaya ne, yanzu da na ji shi yana maganar Uba Sani ba a taimake shi ba, shi ba a yi mako. To da aka baka SA ka je ka yi aiki da MD na Gumu Market, ƙasa ka samu a wajen ko kuɗi? Kai fa ka sani da ni da kai da muke zuwa gidan tsohon speaker can Rigacikun, yana speaker, kuɗi da yake bamu da ni da kai. Ya kamata mu dinga jin tsoron Allah mu sojojin baka. Zelani ba abin da bai mana ba, gidansa muke zuwa, ƙofar gidansa kafin ma ya fita ofis yake tura mu, kamar yadda muka saba karɓan taimako daga Awwal yaro mai kyau tun yana SA shi ma na gwamna Nasiru El Rufa'i, wanda ya yi musu mugunta bai taimake su ba. Shi yasa Bello ke burke ni, aiken ɗaya gaji mahaifinsa. Gadon da ka yi kake ƙoƙarin yanzu kun ɗauko ta jam'iyya mai doki ko, to in dai ku 'yan siyasa ne, ku fito mu buga siyasa akan Sama'ila wanda ya riƙe shugabanci ɗan baiwan ai jam'iyyu, ko in ce shugabanni 23 a jihar Kaduna, shi kaɗai ya kai labari, kuma ya zo ya tafi majalisar tarayya. Amma saboda ƙyashi da baƙin cikin mahaifinka aka ture mu, ka zama kai ne ɗan majalisa na Kaduna ta Arewa, ko kai ne ko ɗan takara ne ko ka fito bana da yadda Allah da izinin Allah, albarkacin manzon Allah. Wallahi in aka ce fara siyasa da kai da mahaifin naka, in dai muna gari masanan siyasa, masanan alƙalama, ƙarara alƙalamar suka nuna Sama'ila Suleiman sai yayi so uku kuka ture shi, kuka aka sako ka. To ka fito mu buga siyasa ba tare da cin mutunci ba, ba tare da mutane suna ɗaukan cin mutunci. A abin da aka yi a jihar nan shi nake nanatawa 'yan jihar su buɗe kunnuwan su ji. Sama'ila, alfarma annabi da alkur'ani, sai ya koma majalisar tarayya. Awwal yaro mai kyau, kai ta tayi in dai majalisar jiha ce ba ta da ka'ida, kai ta tayi yanda Sama'ila ma zai ta tayi. In ya so Sani Kila, shugaban ma'aikatan gidan gwamnati, tunda ita Hadiza Bala Usman da ta tabbata a authority ma Nasir sai dai hana ta ganni. Na je har Legas amma tara ta ganni. In ƙarya nake, akwai Alhaji Mai Kaji, shugaban 'yan sai da kaji na jihar kasuwar Gumu Market. Alhaji, Allah ya albarka. Alhaji, yanda ka tsaya kai da fata sai na sai Uba Sani, ka yi watsi da tafiyar shi Nasiru. Ni ma ina nan in dai akan Uba Sani ne. Sani Kila, kai wa Allah, kai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka taimakawa babana Alhaji Mai Kaji Market, don shi ma yana bani gudunmuwa wajen wayar da fahimtar, don mun wuce wayar da kai, sai dai fahimtar da mutanen Kaduna su san mahimmancin Uba Sani a kan Nasiru. Garin nan da yanda na ce ana tuntuɓe, ana fasa farce, anguwar shanu, anguwar rimi duka. To yanzu da nake ihun Kaduna ta dawo, yanzu ne ta ansa garin gwamna ne, albarkacin Uba Sani ne. In ba dan an same shi a sanata na Santaral na Kaduna ba, wannan ayyukan da nake faɗa ba da ba samu ba.
Ya ku al'umma, yanzu ɗaliban nan da kuke gani da wannan harabar makarantar, wata makaranta ce mai suna Al-Ikhlas da ke Tudun Barde Rigasa Kaduna. To wannan filin ne da suke karatu a ciki ake so a sayar da shi naira miliyan 3. To shine suke neman masu son sadakatul jariya da kuma al'ummar da suke so su samu lada a cikin wannan watan Ramadan su sai musu wannan filin domin su samu su ci gaba da koyar da al'umma musulmi domin a samu ci gaban addini. Ya ku al'umma, a taimaka da mai naira da mai kwabo domin a sayan ma wannan makaranta wannan filin. To mun ji ta bakin shugaban makaranta Malam Muhammad Shamsuddin Umar, ya muna bayanin taimakon da suke nema da kuma ƙalubalen da suke fuskanta.
Buƙatuwanmu ga al'umma musulmai shine kamar yadda kuke gani dai wannan makaranta ga tana Al-Ikhlas Academy. Makaranta ce wanda ta ƙunshi ɗalibai masu tarin yawa. Akwai marasa ƙarfi, mafi yawancin ɗaliban 60% marasa ƙarfi ne, sannan kuma kusan 30% na ɗaliban marayu ne. To tabbas wannan makaranta tana cikin wani yanayi, ko kuma in ce ta shiga wani yanayi wanda wurin da ta fara haya aka buƙata wurin za a siyar, an nemi kuɗaɗe a hannun mu, Allah bai sa muna da wannan kuɗaɗen ba. To wannan gini da kuke gani an ba mu aron shi ne. Bayan lokaci kaɗan muna karatu a ciki, sai mai wurin ya buƙata in dai Allah ya ba mu iko to za mu iya mallakan wannan fili da kuke gani na gefen makaranta da filin da makarantar duka nashi ne. To zahirin gaskiya, duba da wannan makaranta ƙunshe cike take da ɗalibai marasa ƙarfi, sannan kuma yawancinsu marayu ne ma, kyauta suke karatu. Makaranta ba ta da halin da za ta sayi wannan wurin, saboda wurin an mana farashin shi akan miliyan 3 ne. Makaranta ba ta da halin siyan wannan wurin. Kuma muna kuka, muna miƙo kukanmu ga 'yan uwa al'umma musulmai da mai niyyar yin waƙafi ko kuma mai son yin sadakatul jariya, to ƙofa a buɗe take. Wannan makaranta da kuke gani a ta ƙunshi ɗalibai da dama wanda aka ce yau ba ta, mafi yawa daga cikin ɗaliban karatunsu ya rushe kenan, saboda yawancinsu kyauta suke karatu, sannan kuma yawancinsu marasa ƙarfi ne. Wannan ya sa muke miƙo kukanmu da ƙoƙon baranmu ga al'umma musulmai, ga masu niyya, masu son waƙafi ko kuma masu sadakatul jariya, ƙofa a buɗe take, za ku iya tuntuɓar mu. Muna roƙo don girman Allah a taimaka mu samu wanda ya sayi wannan wurin, saboda rushewar wannan wuri kamar wata ɓarna ce za a ƙara samu a cikin al'umma. In muka duba cikin Alƙur'anul Karim, Alƙur'ani mai girma, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: mathalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habbatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sunbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha'u wallahu wasi'un alim. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa misalin wayanda suke ciyar da dukiyarsu a wurin ɗaukaka kalmar Allah kamar misalin ƙwaya ne da za a shuka guda ɗaya a girba ɗaruruwan ƙwayoyi. To haka misalin wanda yake ciyar da dukiyar shi a wurin ɗaukaka kalmar Allah. Sannan muka duba, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: iza mata Ibnu adam inqata amaluhu illa min thalathin: sadaqatun jariya aw ilmun yuntafa'u bihi aw waladun salihun yaɗu lahu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa in ɗan adam ya mutu, to duk wani aiki da ya yi ya yanke, sai ƙwara uku kawai za su bi shi. A ciki Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci sadaka jariya, ma'ana sadaka mai gudana, kamar irin wannan sadaka da muke buƙata. Sannan kuma Har wa yau Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna sadaqa, lallai sadaka, la tutfi an ahliha harral quburi, lallai sadaka tana magance ma ma'abuta yin ta zafin kabari. Wa inna ma yastazillu al-mu'minu yawm al-qiyamati fi zilli sadaqati, ranar alkiyama mutum zai yi inuwa da inuwar sadakar sani. To dubi ga wayannan hadisai masu girma, ‘yan uwa, muna neman buƙatan wanda zai ba mu fi sabilillahi sadaqatul jariya saboda gudanar da aikin Allah. Yara da kuke gani, ba abin da ke gyara al'umma sai ilimi. Ilimi shi ne ke gyara al'umma. Mu kuma mun ba da rayuwarmu akan tarbiyyantar da al'umma da ba su ilimi mai amfani. Saboda haka muna kira ga al'umma a taimaka fi sabilillahi saboda ci gaban wannan aiki da muka ɗauko mai girma. Wanda ke son taimakawa, ga numban account a rubuce: GT Bank, suna account ɗin Muhammad Umar, number ita ce kamar haka: 0121080692. Sannan numban wayar mu ita ce 08101841318. Wassalamu alaikum, mun gode, Allah ya ba da ikon taimakawa.
To ya ku al'umma, kamar da yadda ya faɗa shugaban makarantar, wato Muhammad Shamsuddin Umar, akwai dai account number su na GT Bank mai suna Muhammad Umar mai namba 0121080692, ko kuma a tuntuɓi number wayar su a 08101841318. Allah ya ba da ikon taimakawa, amin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولن يجعل له عوجا. قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا. وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبد الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا. Alhamdulillah, yau 7 ga watan Ramadana, wanda ya daidai da hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad daga garin Makka zuwa garin Madina shekara ta 1446 daidai, wanda ya daidai da 7 ga watan uku Miladiya haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam shekara ta 2025. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara haɗa mu a wannan ƙasa tamu ta Najeriya, a wannan gari namu na Kaduna, a wannan unguwa tamu ta Rigasa, a wannan masallaci mai albarka don ci gaba da karatun tafsirin Alƙur'ani mai alfarma. Mai jan baki yau da kullum Alaramma Muhammadu Kamilu ibn Sheikh Salih mai ɓaro ta Tudun Wada Kaduna, nema Muhammadu Mustapha ibn Sheikh Abdullahi mai ɓaro ta Tudun Wada Kaduna ni zan yi fassara. Jiya wani dalili ya sa ba mu samu daman halartar wannan masallaci ba, mun ƙarasa ƙarshen suratul Isra'i da muka gabatar a maktaba tamu saboda wani uzuri da ya taso mana. To jiya Allah ya ba mu dama ya ba mu iko mun kawo ƙarshen cikin suratul Isra'i. Yanzu gashi yau za mu tashi cikin suratul Kahfi. Wannan sura an ambace ta da suratul Kahfi, ma'anan alkafi shine kogo. Saboda za a yi mana bayani akan waɗansu matasa da wani dalili yasa suka samu kansu a cikin wani kogo, kuma suka yi shekaru masu yawa a cikin wannan kogon. Wayannan matasa malaman tafsiri su yi mabambantan bayani akan adadinsu wayannan matasan, wanda alhamdulillahi Qur'ani ya bayyana mana wa yaquluna sab'atun wa saminuhum kalbuhum. An fahimta ko? A ƙarshe zaka ji Allah yana cewa ma ya'lamuhum illa menene? Illa qalil. Babu wanda ya san adadin su sai mutane yan kaɗan. Da wannan ne Ibn Abbas sai ka ji yana cewa na gode ma Allah ana minal qalili, ni na ɗaya daga cikin yan qalil ɗin nan da Allah ya bani masaniya na san adadin su. An fahimta ko? To wannan sura an ambaci ta da suratul Kahfi, ma'ana suran kogo, saboda za a yi mana bayani akan waɗansu matasa da suka ɗauki tsawancin shekaru a cikin wannan kogo, Allah ya kashe su suka mutu, sannan bayan wani lokaci mai tsawo Allah ya tayar da su. Cikin lamarin Allah, Allah ya ga dama yanzu ya ɗauki ranka, bayan wani lokaci kuma ya tayar da kai, kamar yadda ya yi ma Annabi Uzairu ko aw kallazi marra ala qaryatin wa hiya kawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha fa amatahu Allahu mi'ata amin thumma ba'athahu qala kam labista qala labistu yawman aw ba'da yawmin qala bal labista mi'ata amin fanzur ila da'amika wa sharabika lam yatasanna. Ko Allah ya kashe Uzairu bayan shekara 100 kuma Allah ya tayar da shi. To haka Allah ya kashe waɗannan mutane matasa ɗin a cikin kogi shekara ɗaruruwa ne, su sun mutu ma shekara 100, shekara 300 da wani abu suka yi, bayan sun mutu kuma Allah ya tayar da su. Da Allah ya tayar da su kuma ya tayar da su a asalin shekarunsu, kai har ma an halakar da mutanen garin gabaki ɗaya, har mutanen garin ma babu su, ma babu kakanninsu, ba kai mutanen garin babu kowa. Da suka taso kawai sun ga kuɗin da ake amfani da shi ma ba shine kuɗin da suka sani a wancan lokacin ba. Shekara 300 da wani abu, cikin ikon Allah kuma Allah ya tayar da su suka ci gaba da rayuwa. To wannan sura tana da aya 211 daidai, da za ka irga ta daga farkon wannan sura zuwa ƙarshen ta tana da aya 211. Bayan ayoyi tana da kalmomi, kalma da za ka irga kalmomin da suke cikin suran nan kalma 1567 daidai, kalma 1567 daidai. Bayan kalmomi harufan da ke cikin suran nan, misali kaga alifin harfa ne, harafi ne, lamun harafi ne, ha'un harafi ne, mimun harafi ne, dalun harafi ne, kaga harufa biyar. Da za ka tsaya kana irgawa harafi ɗaya bayan harafi, tana da harafi 6260 daidai, harafi 6260 daidai harafin da ke cikin wannan sura. Tana farawa kamar haka: alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Alhamdulillahi, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, allazi anzala ala abdihi alkitaba, wanda ya saukar da wannan littafi a bisa bawansa. Waye bawan nan nasa? Shine Annabi Muhammadu. Wal abdu haqqan wal anamu abiduhu. Lalle Annabi Muhammadu shine kadai bawan Allah, mu dukkan nan bayi ne masu kwaikwayon Annabi Muhammadu. Domin idan aka ce mu zo ko sallah aka ce mu ba mu iya sallah ba, ko alwala aka ce mu ba mu iya alwala ba. Annabi Muhammadu shine kadai wanda ya iya sallah. Annabi Muhammadu shine kadai bawan Allah. Domin yau yadda Allah yake so a yi mai ibada babu wanda ya sai irin wannan ibada in ba Annabi Muhammadu ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya dan ba mu wani umarni ce wai sallu kama ra'aytumuni usalli. Ku yi sallah irin yadda kuka ga nake sallah. Dan Allah wa zai iya yin sallah irin na manzon Allah? Akwai shi? Sallah fa irin na manzon Allah shine irin sallan da malam mai ahlir yake cewa Idza ataita ila salati fabrik qalbaka min ad-dunya wa ma fiha. Idan ka zo zaka gana da Ubangijinka, ka karkada zuciyarka da abin da duniya da abin da ke cikin duniya. Dan Allah, a cikin mu na akwai wanda zai iya yin sallah har ya idar da sallah bai tuna komai ba sai Allah, bai tuna kowa ba sai Allah? Akwai wanda zai iya? To kaga babu mai ibada kenan sai wa? Sai Annabi Muhammadu. Almusalli yunaji rabbahu, shi mai sallah yana ganawa da wa? Da ubangijinsa ne. To kaga shi yasa wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cikin sahabbansa, sai ya tambaye su ya ce, a cikin kuwa zai iya sallah raka'a biyu bai tuna kowa ba sai Allah? Annabi sai ya faɗa su uku, da ƙyar Sayyidina Umar ya ɗaga hannu. Yana can shi ma irin ɗan ɗaga hannun nan dai, kar a ce ba ɗaga ba, ƙasa ƙasa sama sama. An fahimta? Sai annabi ya ce, ya Umar, in kai sallah raka'a biyu baka tuna kowa ba sai Allah, na maka alƙawarin zan baka raƙuma guda 70. Sai na Umar ya yi ƙoƙari. Sai na Umar ya alwala lafiya lau ya gama ta, wallahi bai tuna kowa ba sai Allah. Sai na Umar ya shiga sallah raka'a ta farko lafiya lau, sai na Umar ya gama ta bai tuna kowa ba sai Allah. Raka'a ta biyu ya shiga lafiya lau, bai tuna kowa ba sai Allah. Yayin da ya zo zaman tahiya, attahiyatu lillahi, zakiyatu lillahi, at-tayyibatu salawatu lillahi, yana zuwa nan sai ya ce a zuciyarsa, yanzu ba in ne sallar nan raka'a biyu ban tuna kowa ba sai Allah, yanzu raƙuman can guda 70 nawa ne ko? To kaga sai na Umar ya tuno raƙuma. An fahimta? To kaga sallah daga nan ta ɓaci. Mu ko yanzu kana sallah kana tunanin, kai, bari in maza fa, ni na ɗiban matalatuwa ruwa, bari maza maza in je, taliyan nan fa ta kusan sauka. Eh, taliyan nan ta kusan mene? Taliyan nan ta kusan sauka, kana jira tun da yau kai aikin ɗiban ruwa, bari ka je kan taliyan nan wani ya zo ya riga ka ansowa. An fahimta? Ko kana tunanin, a'a, kai, wallahi bari in sauri, ina da wani alƙawarin an san kuɗi yau, bari in maza maza in idar da sallar nan in je na ansa kuɗi. To shi ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan yana yin sallah, wallahi ba ya tuna kowa sai Allah. Ya zo a cikin hadisi ingantacce, lokacin da aka je yaƙi, a wurin yaƙin nan ɗaya daga cikin yaƙoƙa da manzon Allah ya halarta, an ji wa manzon Allah ciwo har ya zama irin saran da aka ma manzon Allah a diddiginsa, har ƙarfen da aka sari manzon Allah ya karye ma har ya makale a jikin manzon Allah. An fahimta? Kuma sahabbai suna tausayin manzon Allah, aka rasa a cikin su waye wanda zai iya sa hannu ya cire manzon Allah ƙarfen nan. Kowa yana tausayin ya sanya hannun shi a jikin manzon Allah annabi ya ji zafi. Da aka zo aka gaya wa Nana Aisha, aka ce, ya Aisha, sahabbai suka ce ya rasu ya Aisha, da muka je yaƙi ba an sare manzon Allah, wannan raunin da kike gani akwai wani ƙarfe a ciki, amma dukkan mu muna tausayin mu je mu taɓa wa manzon Allah wannan kafa tashi ya ji zafi. Yanzu Aisha, yaya za a yi? Sai Nana Aisha ta ce, in har kuna son wallahi ku zo ku cire ƙarfen nan a cikin ciwon nan ba tare da ya ji zafi ba, ku bari sai ya shiga sallah. Idan annabi ya shiga sallah mantawa yake da kowa, mantawa yake da komai sai Allah. Don ana maganan bawa, wallahi babu wani bawa ingantacce a duniya illa manzon Allah. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana, alhamdulillahi allazi anzala ala abdil kitaba. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah wanda ya saukar abu sababban bawansa shine Annabi Muhammadu, alkitaba, ya saukar mai da wannan littafi na Alqur'ani, wanda Jibril shine ya zama masinja, ma'ana dan aike a tsakani. Walam yaj'al lahu iwaja, kuma babu wani karkata ko wani saɓani a cikin wannan Alƙur'anin. Ƙur'ani duk abin da ke cikinsa ingantacce ne, babu karkata a cikinsa, babu ƙarya a cikinsa, babu kuma ainihin kokonto a cikinsa. Kuma Allah yana gaya mana alif lam mim, sai ce zalikal kitabu la raiba fihi. Wannan littafin babu kokonto a cikinsa. Da zaka samu kana musulmi kayi kokonton aya ko kalma a cikin Qur'ani, to daga ranar ka fita daga musulunci, ka zama kafiri. Eh, ba a kokonto a cikinsa. Wa man shakka fihi kalimatan aw ayatan faqad kafara jihara. Duk wanda ya kokonto aya ɗaya ko kalma ɗaya a cikin Qur'ani, to daga ranar ya zama kafiri. Tunda Allah ya gaya mana ba a kokonto a cikin Alqur'ani. Walam yaj'al lahu iwaja, babu wani karkacewa a cikin Alqur'ani. Qayyiman, shi Qur'ani tsayayyen littafi ne, littafi ne da yafi kowane littafi a cikin littafin Allah tsayuwa. Domin wanda aka saukar mu da littafin yafi kowanne a cikin annabawan Allah girma. Shi yasa Qur'ani ya zama littafin da yafi kowanne tsayuwa. An fahimta ko? Allah ya aiko shi ne ga sayyidina Rasulullah liyunzira, saboda manzo Allah yayi gargaɗi, yayi gargaɗi a cikin Alqur'anin nan ba san shadidan, akwai azaba mai radadi ga duk wanda yake bin Allah. Akwai azaba mai radadi ga duk wanda yake bin Alqur'ani. Milladinhu, daga wurin Allah. Kuma Allah ya aiko manzon Allah da Alqur'anin nan ne wai bashiral mu'minina, yayi bishara wa mu'minai wanda suka bi Allah suka bi manzon Allah, Allazina ya'maluna salihati, suka aikata aiki, sai aka ce wai wal allazina ya'maluna salihati, wanda suka aikata ƙwarai. Akwai abin da malaman balaga suke faɗa a nan, ijazu hasfin. Ijazu mene? Hasfin. Asalin karatun allazina ya'maluna amala salihati ne, sai aka cire amala. To wannan shi ake kira ijazu hasfin a wurin malaman balaga. Allazina ya'maluna salihati, sai aka ce wanda suka aikata na ƙwarai, ma'ana wanda suke aikata aiki na ƙwarai shine aikin biyayya ga Allah. Anna lahum ajran, lalle ya tabbata gare su lada hasana mai kyau, suna da lada mai kyau da za su samu ainihin shine wannan ladan kuma shine Allah ya ba su menene? Ya ba su aljanna. Makisina fiye abada. Sannan ku sani duk wanda ya shiga aljanna, aljannan an shiga ba a fita. An fahimta? Wuta akan shiga akan fita. Idan ya zamanta cewa aikin zunubinka ya rinjaye aikin ladanka, to akan dan sa ka makisina fiha labisina fiha a haƙaba. Allah ya ce za a sa 'yan wuta a cikin wuta wanda suka cancanta a ƙona su, labisina fiha a haƙaba, za su zauna a cikin wutan waɗansu zamani. Tunda har an sanya jawa, har an sanya sharaɗi, an sanya ajali, wani lokaci ashe akwai lokacin da za a fitar da su kenan. Labisina fiha a haƙaba la yazuquna fiha bardan wala sharaba, ba za su ɗanɗana wani abu mai sanyi a cikin wuta ba, wala sharaba, ballantana abin sha, illa hamiman, sai ruwan ƙurji wagasaka irin mai shaƙe wannan. An gane ko? Ruwan ƙurji, irin ƙurji in ya riɓe yana zubar da ruwa. To duk wanda ya saba kanshi a cikin wuta, irin ruwa in ya ji kishi, irin ruwan da za a rinka bashi kenan yana sha. Allah ka kiyaye mu. Kuma kana sha yana shashshaƙe ka, gasaka yana shaƙe maka makogoro. Allah ka kiyaye mu. An fahimta ko? To amma akwai lokacin da kuma bayan an saka a cikin wutan, ka shiga cikin wutan, za a fitar da kai daga cikin wutan kuma a wanke ka a cikin kogin Alkausara, kuma a je a kai ka aljanna. An fahimta? Amma kuma duk wanda ya shiga aljanna shi babu ranar fita. Shine Allah yake gaya mana muminai wanda suka aikata aiki na ƙwarai, makisi na fihi, za su zauna a cikin aljanna. An fahimta ko? Abada, har abada. Ko kuma malamai suka ce in an ce makisi na fihi, ai muqimi na fis sawabi, za su zauna a cikin wannan ladan, wannan aiki na ƙwarai da kuka yi, to za ku tabbata a cikin ladan ku abada, har abada. Wai yunzir, Allah yana yin gargaɗi, allazina qalu takazallahu walada, ga wanda suka ce wai Allah ya riƙe da, Allah yana da ɗa. Su waye suka ce Allah ya riƙe ɗa? Akwai Yahudawa. Yahudawa sun ce Allah yana da ɗan ɗa, sunan shi Uzairu. Sannan akwai Nasara. Nasara su ma sun ce Allah yana da ɗan ɗa, sunansa Isa. To Allah kuma ba shi da Isa, ba shi da ɗan ɗa. Shi yasa za mu ji ma a gaba yana ta shi yasa za mu ji a gaba baya yana cewa alhamdulillahi allazi anzala ala abdil kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyunzira ba'san shadidan ba wannan ba. Allazi lam yattakiz waladan wa lam yakul lahu sharikun fil mulki wa lam yakul lahu waliyyun min az-zill wa kabbirhu takbira. Ko? Eh, a ayar da ta wuce a baya kenan ko? Allah yana gaya cikin suratul Isra'i, wa qul alhamdulillahi allazi, kace dukkan yabo da godiya ta tabbata ga Allah wannan da lam yattakiz waladan, Allah bai riƙe ɗa ba, wa lam yakul lahu sharikun fil mulki, Allah bai da abokin tarayya a cikin mulkin sa, wa lam yakul lahu waliyyun min az-zill, Allah bai da wani majibincin lamari na kaskanci. In ba ka da ƙarfi kana da wani oga, shi zai rinka jibintar lamarin ka. To Allah bai da oga, Allah bai da ɗa, Allah bai da mata. Wa kabbiru takbira, ka girmama Allah menene? Girmamawa. To su wa'innan wanda suka ce ittakazallahu walada, wa qalu ittakazallahu walada, Allah ya riƙa da, su ne Yahudawa. Wa qalat al yahud Uzair ibn Allah, wa qalat an nasara Masih ibn Allah. Ko? Yahudawa su suka ce ai Uzairu dan Allah ne. Dalilin da yasa Yahuda suka ce Uzairu dan Allah ne saboda Allah ya kashe shi bayan shekara 100 kuma Allah ya tayar da shi. To wannan abin mamakin da Allah ya ma Uzairu, to daga nan ne Yahudawa sai suka fara ce mai dan Allah. Shi kuma Masihu Isa, abin da yasa Nasara suke ce mai dan Allah saboda mamar shi mutum ya kirkije ta haife shi babu uba, ta haife shi babu aure babu uba. Kuma su Nasara sun tabbatar da cewa ba wani mutum ne ya mata cikin ba. To wannan abin da suka gani na mamaki, daga nan sai suka fara ce mai dan Allah. An fahimta ko? Eh, wa qalu takazallahu walada, wayannan Yahudawa da Nasara suna cewa Allah ya riƙe da, Allah yana da ɗa, kuma Allah tabaraka wa ta'ala ba shi da ɗa. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Na'am, muje.
ما لهم به من علم ولا لآبائهم. كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا.
فلعلك باقع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا.
Ma lahum bihi min ilmin wala li abaihim kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kaziba ولعلك باكع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا ما لهم به من علم. Bayan su Yahuda wannan da Nasara ba su da wani ilimi, ba su da wani hujja, wala li abaihim, ko iyayensu ma ba su da hujja da za su ce Isa dan Allah ne, ko Musa dan Allah ne, ko Uzairu dan Allah ne, su ce Allah yana da ɗa ko Allah yana da mata. Wallahi ba su da wani hujja, ba wani ilimi nasu, suna faɗa ne kawai shashi faɗi in ji Allah. Kaburat kalimatan, wata kalma ce kawai ta girma, ta karuju da take fitowa min afwayin daga bakin su, magana ce mai girma suke faɗa maganan, amma kuma duk girman ta ba su da hujja. An fahimta ko? Iya quluna, ba komai suke faɗa ba illa kaziba, face ƙarya. To hakan da su mushrikai suke cewa Allah na da ɗa, abin na ɓata wa manzon Allah rai. Annabi na shiga cikin damuwa yadda annabi ya zo da tauhidi, a kaɗaita Allah, a ainihin ba Allah yadda ya gamata. To gashi kuma Yahudawa ba su da ake kullum suna cewa Allah na da ɗa. To abin na ɓata wa manzon Allah rai, abin na damun manzon Allah. Sai manzon Allah ya shiga cikin damuwa a bisa wannan kalma da suke faɗa, suke ɗauka suke ɗora ma Allah. Sai Allah ya ce fala allaka baki un nafsaka ya Rasulallah, me yasa kake nema ka halakar da kanka, ka damu kanka ya annabin Allah? Naga kana da alamun halakar da kanka, damun kanka ne. Ala asare ma abusa saboda su. Ibn Abbas ya ce ma'anan ala asare me ce li ajlihim, saboda su, saboda wa'annan mushrikan masu cewa Allah yana da ɗa. An gane ko? Saboda kana so su yi imani, kuma na ga ka damu illam yu'minu, dan ba su yi imani ba. Ya hazal hadisi, da wannan hadisin, da wannan labarin naka, ma'ana da Alqur'ani. Asfan, kana shiga cikin bakin ciki, damuwa sosai ya Rasulullah, me yasa kake damuwa? To abin da yasa manzo Allah yake damuwa saboda annabi ya zo da tauhidi, annabi ya zo da kadaita Allah, kuma baya so ya ji amma Allah kishiya, sai ya zama hakan na damu.